أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Duniyar Musulunci TV, ina gabatar mana da gaisuwar Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin ikonsa da rahamansa ya sake haɗa mu a wannan shiri don ci gaba da faɗakarwa, tunatarwa dangane da abin da ya shafi addinin Musulunci. Yau ma za mu taɓa wani batu ne wanda ke da alaƙa da mu'amala. Wannan batu kuwa shine batun iyaye, mahaifi da mahaifiya. In aka cire maganin ibada, aka zo maganin mu'amala a cikin Musulunci, to iyaye su ne lamban farko. Ɗan uwa musulmi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana umarni da mu kyautata ma iyayenmu, uwa da uba, a ayoyi masu dama da shirin ba zai ba mu dama mu karanto ayoyin ba gaba ɗayansu. Amma ko shakka babu, aya ɗaya ta zama hujja akan sauran ayoyi, tana wakiltansu. Wani lokaci an gaya mana haƙoƙinsu gaba ɗaya, wani lokaci an gabatar mana da uwa, sannan aka biyo baya da sauran waɗanda suke da alaƙa da abin da ya shafi batun da guda ɗaya. Dukkaninsu mun haɗa ayoyi, batu ne akan kyautatawa. Ɗauke Surat Banu Isra'il da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya", sai ce: "Wa bil walidaini ihsana." Wannan kalmar ihsan ita ce Ubangiji ya ba da umarni game da iyaye bayan an bauta mishi shi kadai, ya zata da hukunci akan haka, sai ya ce iyaye a kyautata musu. Saboda haka iyayenmu suna buƙatar kyautata musu a raye ko a mace. Menene kyautatawa? Ko shakka babu, hadisu Jibril wanda Imam Muslim ya rawaito daga Umar ɗan Khattabi ya tabbatar mana da cewar mala'ika Jibril ya tambayi Annabi game da abin da ake nufi da ihsani. Annabi sallallahu alaihi wasallam an san da ya bashi take: "An ta'budallaha ka annaka tarah", ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ba ka ganin shi, yana ganin ka. Ma'ana, ka yi abu mai kyau dan ya ansa sunan kyawu. Game da iyaye, ka kula da abin da shi ne sanadin ɗorewar rayuwarsu. Na farko, ɗan uwa, ihsani ne ka kyautata abincinsu. Samar da abincin ihsani ne, ya zama mai kyau ihsani ne. Na biyu, abin da ainihin za su sa a jikinsu na sutura, ka kyautata musu suturansu, samun suturan ihsani ne, sannan ya zama mai kyau ihsani ne. Sannan abin kwanciyarsu, sannan lafiyansu, sannan abin hawansu, in hakan ya sauƙaƙa gare ka, ɗan uwa. Amma babban abin da ake buƙata babu kama abubuwa guda biyu: abin da za su ci da suturansu da sauran abubuwa da suke tare da su. Wannan shine kyautatawan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni da mu kyautata ma iyayenmu. Da haka duk wanda ya kyautata ma iyayen shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba shi wanda za su kyautata mishi. Duk wanda ya nagarta ga iyayen shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai azurta shi da 'ya'ya da su zamanto nagartattu gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi: "Barru aba'akum tabarrukum abna'ukum." Ku kyautata, ku yi biyayya ga iyayenku, ku yi nagarta ta fuskar mu'amala tsakanin ku da su, ku zama nagartattun 'ya'ya. Suna hutawa da ku lokacin da kuke da rauni, su kuma suke wahala game da ku. Yanzu kun zama masu ƙarfi, su kuma sun zama masu rauni. Ku zamanto kuna da nagartaccen zamantakewa tsakanin ku da su. ‘Ya'yayenku kuma su ma za su zamanto nagartattu game da ku. Don haka abin da muke gani a rayuwar yanzu, mafiya yawan yara sai wanda Allah ya tsare shi ya shiryar da shi. Allah ka tsare mu ka shiryar da mu. Babu kyautata wannan. Yaro sai a waye gari ya sai Android waya na 100,000, amma wuyan rigar mahaifin shi babu ta 5,000. Za ka ga yaro ya sai waya ta 150,000, amma turmin zanin da ke ainihin wuyan mahaifiyarsa babu ta 5,000. Ina kyautatawa a nan? Ina kyautatawa a nan da Allah ya umarnin a yi?
Wannan kuskure, ɗan uwa. Dole mu kyautata ma iyayenmu don sun kyautata mana. Nawa nawa ne mahaifinka ya kasa zaune, ya kasa tsaye saboda kai? Zaman gida ya gagare saboda ya nemo maka abin da ba zai ba mahaifiyarka ta sarrafa ku ci. So nawa mahaifiyarka ta kasa bacci, mahaifinka yana kwance yana bacci, tana girgiza ka, kujeran zaman ka cinyoyinta, katifan kwanciyanka gadon bayanta, hantsanta shine wajen abincinka. Tsawon shekara 2 ko sama da haka tana jagwal da kai, amma yanzu ka samu yar wani, wata yarinya ce tafi maka mahaifiyanka, babu kyautatawa tsakanin kai da ita. Subhanallah. Umarnin da Allah ya yi baka kyautata mata ba, ka je kana kyautata ma wata. To duk wanda ya walakanta mahaifiyar shi bai kyautata mata ba, duk wanda ya walakanta mahaifin shi bai kyautata mishi ba, shi da samun sauƙi a rayuwa sun yi hannun riga, shi da samun albarka a cikin rayuwa sun yi hannun riga. Wajibi ne ɗan uwa mu bi umarnin Ubangijinmu, wajibi ne ƴar uwa mu bi umarnin Ubangijinmu, mu kyautata ma iyayenmu ta hanyar da za su ji daɗi kafin su ce Allah shi muku albarka, Allah sai albarkace ku. Domin duk wanda ya faranta mahaifin shi rai, duk wanda ya faranta mahaifiyarsa rai, to shi ma zai farin ciki sama da nasu. Don haka wajibi ne mu kyautata ma iyayenmu, sannan mu dinga yi musu addu'a lokacin da duka muka yi ibada, duk lokacin da muka yi wani abin alkhairi, sallah ce, zumunci ne, taimako ne, ta'aziyya muka je, duk abin da za mu yi na alkhairi, mu dinga sanya iyayenmu a cikin addu'a. In suna raye, Allah ya saka musu da alkhairi bayan wannan kyautawa da muke musu. In sun rasu, mu yi musu addu'a neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan mu gabatar da sadaka gare su. Wannan shine ihsani. Mu sadar da zumunta da ainihin ba za ta yiwu ta gudana ba saboda ba su nan, sai mun sadar da ita. Mu sadar da zumuntan abokansu, mu girmama su. Mun san abokanan iyayenmu, mun san ƙawayen iyayenmu mata. Wannan shine a taƙaice ihsani wanda ake buƙatan duk ɗa da yake so ya samu sauƙi a rayuwa sai ya yi shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiwatarwa, ya ba mu ikon kyautata ma iyayenmu, ya ba mu ikon yin addu'a gare su, ya ba mu ikon yin nagarta tare da su, muna tare da su, ya ba mu ikon yi musu addu'a bayan rabuwarmu da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace, ya gafarta mana zunubanmu, ya gafarta ma iyayenmu. Mu kuma in mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. A nan za mu dakata saboda lokaci. In Allah kai mu lokaci na gaba, za mu ɗauko ɗaya ɓangaren na abin da ya shafi wulakanta su, wanda kuma akwai gargaɗi da tsawa, ayoyi da hadisai da suka yi bayanin wannan. Abin da muka faɗi muka yi daidai, Allah ya tara mu a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana kuskuren mu, Allah shi ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.